Haka muka ci gaba da taɓe-taɓe da tsotse-tsotse sai da na mata tsirara, na mata zigidir. Ni ma na yi zindir a nan cikin falon, ta kwanta a kan kafet ɗin da ke tsakiyar falon. Tana riƙe da burana yayin da ni kuma nake riƙe da nonuwanta ina shafa ƙirjin nata sosai da sosai, na tsotse su. Na tsotse kan kowane nonon nata. Na tsotse shi ya tsotse da kyau. Har wani ɗan cizon kan nonon nake ina sha tana wani ƙara da na cije ta ce hayya. Ah, ta ce lokacin da na cije ta. Na yi dariya. Sannan na fara shafa maranta, ta aske maran. Ta asku sosai. Ina riƙe da nonon ɗaya yayin da ɗaya yake bakina, na miƙa hannuna na fara shafa maranta. Har na shafo lafcecen wannan gindin nata mai taushi sosai. Na ji tsokokin durin nata saboda tsabar kula da suka samu na tsafta da yadda take kula da su. Sun yi wani taushi sun kumbura. Na sa yatsana guda ɗaya a cikin durin. Da ƙyar ya shiga saboda a matse take. Na soka mata da ƙarfi ta ce kar ka ji mun ciwo mana. Na yi dariya na ce yi haƙuri. A hankali dai na shashafe ta ko'ina, na shafa manya-manyan ɗuwawukan nan nata, na shafe su sosai. Bayan da na shafe ne tana riƙe da burana a wannan lokacin, sai na ce mata kin ga ba mu rufe ƙofar gida ba, kar wani ya zo ya same mu a cikin wannan yanayin. Ta ce to mu je ɗaki mana. Na ce ina ɗaki yake? Ta nuna min ɗakin da baki. Wata ƙofa ce. Haka na ɗauke ta tsirara. Na nufi ɗakin da ita. Ni ma kuma tsiraran nake. Na ga wani lafiyayyen gado na ɗora ta a kan gadon. Bayan da na ɗora ta a kan gadon ne, na kwanta a saman jikinta, ita kuma ta rungume ni. Na yi amfani da harshe na, na riƙa zagaye kan nononta ina suɗe mata su. Ina suɗewa. A wannan lokacin ita kuma ta kwanta ta saki jikinta sosai. Burana ko sai zullo take ta matsu in kai ta cikin duri. Ni kuma so nake in jiyar da ita daɗi kafin in luma mata bura. Bayan da na lashe mata nono na tsotse bakinta da harshenta, na yi wasa da ƙofan durinta, na kamo ɗan tsakan nan na murza mata shi, na murza mata shi. Sai na fara ware ƙafafunta da shirin in luma mata bura. Da ta fahimci me nake ƙoƙarin yi ta sa hannayenta guda biyu saboda tana da ɗan ƙiba. Ta twala durin, ta twala ƙofan durin sai da wannan jar na cikin durin ta ya bayyana. Ta ce min yi sauri ka soka. Na ce to. Haka na danna mata bura ta yi wani ƙara ta rungume ni buran ta shiga sosai. Ta ce kar ka ci ni da sauri fa, ka ci a hankali. Na ce to. Haka na dinga luma mata bura. Na luma mata tana nishi tana buɗe baki kamar za ta yi ihu saboda tsabar daɗi. Ni kuma dama gani da kafceciyan bura, ga tsawo ga ƙiba ga kauri. Haka na ci ta a hankali har sai da ta kawo. Da ta kawo ne ta matse ni ta rungume ni, ni kuma ban kawo ba. Ta ce ka yi ka bar ni in huta. Na ce ki yi haƙuri in kawo. Ta ce ba ka kawo ba dama. Na ce mata ban kawo ba. Ta ce to don Allah ka yi a hankali kar ka ji min ciwo. Na ce to. Haka na dinga luma mata bura a hankali a hankali har sai da na kawo. Ina kawowa na kwanta a kanta ko motsi ba na yi. Ta kuma ta miƙo hannunta sai shafa ɗuwawuna da tsakiyar bayana take yi. Bayan da muka huta ne a wannan yanayin sannan na sauka daga kanta na zaro burana. Ita kuma ta murgina ta juya haka. Bacci ya ɗauke ta. Na ƙare mata kallo na gan ta kyakkyawa ce fara jazir da ita. Ga ɗakinta ya haɗu. A sannan ne na duba na ga har da banɗaki a cikin ɗakin nata.
Na je na shiga banɗakin na yi fitsari, na wanke burana sosai, sannan na yi wankan janaba. Bayan da na gama ne sannan na fito na koma falo ɗauko kayana na sa, ita kuma na zo mata da nata na ajiye. Sannan na koma falo a kan kujerar nan ta mutum uku na kwanta, nima bacci ya sace ni. Kafin ta farka muyi zantattukan da suka kawo ni. Mu haɗu a kashi na gaba don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe.